Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 61. Ai kika kama da tsarar cankwai, ki gode Allah. Ke Atika, bari ki ji in gaya maki, ke ma kika ce zaki zafafa, zan sa su miki ɗan karan dukan tsiya ko in illata ki, tunda na san ba wai fita zan ba a cikin gidan nan ba. Kin ga ko da na kashe ki, na kashe banza. Ƙarshen ta dai a sake yanke min life prison ko a ce a je a kashe ni, dama ai ƙarshe na kenan. Kin ga ko ƙara ki macen kwai magajiyar karuwan mai mujiya biyayya, in ba haka nan ba kin san sauran. Ta yi da magana tana jan yatsa a wuyanta alamun za ta yanka ta. Nan dole gandirobar ta tafi ba don taso ba, ta barin da su suka ce in tsane ruwan katifar ko su sa na lashe ta. Haka na kama goge ta da suturar jikina, na tabbata Allah kaɗai ya san yawan mutanen da suka kwanta a kanta. Gashi da su nike sallah. Ba yanda na iya, haka na gama na ci gaba da yi ma cankwai dannar jiki da ke ta faman tsamin dauɗa, tsabar datti, ga ƙyanƙyami ya ishe ni. Ina zaune cikin ma'aikatan gidan ta zo kira na, binta ne zuwa wani makimancin ofis. Ranka shi daɗe, gani. Amina Yusuf Taranci ko? Ini ce. Daman visitor ne ya zo. Ganin ki Atika kai ta wajen ganawa da baki. Haka na ji gabana ya faɗi, don fata na Allah ya sa kada wanda ya zo inda nake a manta da ni baki ɗaya. Bin bayan ta ne har zuwa wajen da aka tanada don ganawa da baƙin. Sunkuya kan shi yake ƙasa, kana ganin shi zaka san yana cikin damuwa. Har ɗan rama yayi, sai kuma ɗan yi duhu kaɗan. Jikina a mace na isa wajen shi, a tsaye nake daga ciki wani wall ƙarama da ta raba mu mutum zai iya ɗaura hannun shi bisan ƙaramar katangar jiki. Na saka hannuwa na shi ma haka, kallon juna ma muka hauyi. Dukkan mu ba wanda ya ƙoƙarin yi ma ɗan uwan shi murmushi saboda kowa da abin da yake ji a cikin zuciyar shi. Ni ce na nemo duk wata jarumtata na yi ƙarfin yin magana. Ya Mutallab, barka da yamma. Shiru yayi, sai aikin kallo na yake, ya ce, "Yauwa Amna." Da haka yake kira na. Ya kaɗaici? Ina missing ɗinki Amnata. Allah ya kuɓutar min da ke cikin wannan ibtila'in da kika tsinci kanki. Insha Allah sai kin bar wannan gidan. Ba za mu jure ganin ki haka ba. Allah ya fidda ke cikin gaggawa. Samun kaina ne da kallon ƙasa don bana jin zan iya cewa amin a halin da nake ciki. Ya Ummi da Salima? Lafiya lau, suna gaida ki. Daman 'yan kaya ne nace bari in kawo maki. Kala uku ne, sai 'yan provision wa'anda kuke using, sannan me kike buƙata? Girgiza kaina ne alamun ba komai. Na ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Amna, ki daina yi min godiya. Da a ce zan yi maki gata, tabbas da na raba ki da wannan wajen, sai dai bawa bai gujewa duk wata jarabawa da Allah zai mashi. Ki ci gaba da haƙuri, insha Allah sai Allah ya kawo silar da zai sa ki kuɓuta a cikin gidan nan. Ko dan kyakkyawar zuciyarki, ki daina damuwa, kuma insha Allah ni ma zan iya ƙoƙari na. Amna, ki sa a ranki haka Allah ya so. Insha Allah ya Mutallib, duk yanda Allah ya tsara shine daidai. Na ji daɗin wannan ziyarar da ka kawo mani. Jinjina kai yayi ofisa Atika da ke gefen mu ta ce lokaci yayi. Ba dan ya so ba, ya min sallama ya tafi, ni kuma na koma cikin ofis ɗin. Aka duba kayan da ya kawo mani. Kaya ne kala uku, sai mai magi bani aka yi na koma ciki. Sai dai tun kan isa ɗakin mu na fara jin tsoro ya kama ni. Tsoro na ɗaya, kada magajiya ta ƙwace mana saƙona, dan na ga haka taima wata Nabila. Ako ina isa na iske su zaune bakin wata bishiya suna firar su mara kan gado, sai shewa suke yi. Duniya ce musu daɗi sosai. Ba ka taɓa cewa a prison suke, tsabar sun maida shi gida sun saba. Dago, zo nan, shugaba na kiran ki. Tafiya ne jiki a mace, ina zuwa na duka ledar hannuna suka warce. A gabana suka zazzage ta suna gullo mani kayana a jiki, suna kwance ɗayan ledar da suka saki shewa. A hayye, ashe dai za mu ja kaya Mero. Riƙe mana wannan, mun yi wata muna cin abinci mai daɗi. An gama oga Cankwai, da girman kujerarki. Babu wata sarauniya a gidan nan sai ke. Inna mai ja da wannan batu ko waye ta fito mu ganta. Wallahi sai magajiya shugabar mai mujiya, zama da ke dole, biyayya ta zama tilas. Wannan haka yake, in ji Salame. Ke za ki iya tafiya, a je a yi wanki, dama kin fara bashi. To na ce, har zan tafi suka ƙara cewa zo nan. Dukawa na sake yi a gaban Cankwai. Salama, gaya mata dokar magajiya. Baki yi ma oga Cankwai godiya ba. Na gode, Allah ya ƙara girma. Amin munafuka. Tafiya ne raina na ƙuna sosai. Na rasa ta ya zan fara ƙwatar ma kaina ‘yanci wajen abokan zamana sun matsa mana, gashi zaman ba mai ƙarewa ba ne. Ya zama dole in nema wa kaina mafita tun kan dare ya mani. Yanzu ina ji ina gani sun amshe mana kayana don cin zalun da mugunta irin nasu. Dare ya yi su hana ni kwana gadona, sai dai ƙasa, ni ce ɗiban ruwansu, ni ce komai nasu. Aiki ma inda su aka saka ni sun bar mani shi, ni kuma kaɗai zan yi. Anya zan iya jurar wannan wahalar kuwa?
Haka ne ta saƙe-saƙe ni kaɗai na rasa me ke min daɗi a duniya. Mama, Alhaji, yaushe za a kai ma Aminatu ziyara? Kallon baba yayi, kallon baba yayi kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, ba rana Khadija, dan ban jin zan iya zuwa wajenta, amma ka san dai Hausawa na cewa barin kashi a ciki bai maganin yunwa. Daurewa kawai za ka yi mu je mu ganta, kilan ta samu sassaucin abin da take ji a ranta. Ba wani sassaucin da za ta samu sai dai mu ƙara jefa ta cikin taraddadin abin da ya faru da ita na rayuwa. Kawai mu ci gaba da yi mata addu'a, inda rabo sai ki ga Allah ya wanke Aminatu a idon duniya. Wannan shine kawai. Baban Ahmad, ka tsaya ka saurare ni, ita rayuwa ba a yi mata haka. Kaga dai irin waɗannan kurakuran su ne muka ta aikatawa tsakanin 'ya'yanmu. Muka dage sai mun raba Taufik da Aminatu. Mun manta Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi ikon sanin abin da gobe za ta yi. Gashi shi Hussein an rasa shi. Ita kuma garin ta gujewa ɓacin ranka ta gudu, wanda har yanzu ba mu san dalilinta na zuwa Kano ba. Ta je ta faɗa wa tsautsayi har wannan abin ya faru. Yanzu kana son ka ce za mu yi biris da lamarinta ne? Me kake son 'yar sauran rayuwar da ta rage mata za ta ji ta ce tana da iyaye a raye bayan mun gaza bata duk wata kulawa da ta dace da ita a matsayinmu na iyayenta? Khadija, ki yi haƙuri, ba zan iya zuwa ganin Aminatu ba gaskiya. Saboda me? Dole dole sai kin ji dalilina? Ba zan je ba shine dalilina, ko ana dole ne? Yayi maganar a zafafe. Shikenan, ni zan je in gano 'yata, ina buƙatar saka ta a idona. Wannan kuma ba dai da yawuna ba. Idan kuma za ki je, ga fili ga mai doki. Tashi ya bar wajen, ita ko mama tsabar takaici bata san ta fara ƙwallar baƙin ciki ba. Ganin bauɗewar mijinta sai Allah. Bayan sati 2, tunda aka yi Aminatu prison, kowa ya zo ya ma mama jaje banda Aunty Hafsat. Ita ma yau ɗin buƙatar ta ce ta kawo ta wajen ƙanwarta ta. Gaisawa suka yi, ɗan shiru ne ya biyo baya. Kowa da abin da yake sakawa a ransa. Wai ina yarinyar nan, ko ta tafi aikin ne? Likita bokar Turai. Sakake mama tai tana kallon ta gwanin ban mamaki kamar an dasa ta. Ke matsala ta da ke kenan Khadija. Sai ki wa mutum ƙuri, ga ki da na gani masha Allah haba. Aunty Hafsat kenan. Ai abin kallon kika yi a gare ni da na ji kina tambayar Aminatu bayan duniya ta gama shaidawa Aminatu na gidan yari. Ab, haka ne fa, wallahi mantawa nake da zancen nan. Allah ya kyauta, ai an rage iri. Sai dai mu ce sai mun iso, tunda an ce sai dai gawarta. Kin ga ai ba ta da mararraba da gawa. Ta yi da maganar ko a jikinta. Wa iyazu billah. Yanzu Aminatu gudan jini ita ce mugun irin? Lalle ƙiyayyar ki ga Aminatu ba ta wasa ba ce, ikon Allah. Dan kin manta da ita a rayuwarki bai damuna, domin daman ke ɗin ba dolenta bace ba. Sannan da ke maganar gawa, sai ki ga wanda yake zaune gida tubus mai gata mutuwa ta ɗauke shi, ta bar wanda ke cikin ƙunci. Wallahi ko yau aka maido mana gawar Aminatu ban taɓa baƙin ciki, don na san Allah da ya bani ita ya fi ni ƙaunarta, kuma shi ke yin yanda ya so a lokacin da ya ga dama. Wannan kuma sai wahidul qahhar. Da na yi magana sai ki ce ban san Amina, na tsane ta. Na ji ban san ta ɗin, sai me? Kuma ki gaya mani, a wannan marar da muke ciki waye zai so ta bayan abin da ta aikata, ta kashe ƙawarta Aminiya? Haba, ku fa mutane ba a iya maku. Ina ji kada kowa ya so Aminatu, inda Allah da ya halicce ta na son ta. Iyayenta na mata addu'a da mutanen kirki. Sai me dan kowa ya ƙi ta? Ke dai ake ji Khadija, duniya ta yi da irin halayen Aminatu. Ta dai ci amana, Allah ya kyauta. Ni tashi zaki ki ɗauko mana kuɗi, akwai abin da zan yi da su. Wani kallon tsana mama ta banka mata sosai, ji take yi kamar ta mata dukan tsiya. Nan ta ƙara jin tsanar yayar tata. Miƙewa mama ta ta je ɗaki ta ɗauko kuɗi za su kai 50,000, ta nuna ma Aunty Hafsat ta ce ga su, amma sai in kina da ƙarfi za ki ƙwata, ta so ki amsa. Zaune tai tana kallon ta cike da mamaki ta ce ban gane in kwata ba, rance na ce ba kyauta ba malama. Na ƙarfi ne, ban badawa Hafsat. In uwata ce ke ki tsine mani, ban badawa. An gaya miki ke nake tarawa dukiyar? Na fahimci yau rashin arziki kike ji Khadija. Mu dai ba mu fasa yaɗawa mu ce Amina ita ta kashe Asma'u. Ai da bakinta ma ta faɗi haka, bare ma mu ƴan uwan ƴan tayawa. Ni dai kika gaya ma haka ko Aunty Hafsat? Ƙiri-ƙiri kin nuna tsanarki ga Aminatu ko? Ni kullum burina in rufa maki asiri, ke ko burinki ki tona nawa asirin. Ba komai, ki yadda kike so, komai lokaci ne, wata rana sai labari. Ai kam gashi muna ta yi, tunda muna ba da labarin irin butulci na ɗan adam ƴarki ta yi abin kunya ganta lalla. Ai kaɗan ta gani in dai mu ne. Ko suwa ban gane ba. Da sannu za ki gane. An dai ji kunya in an santa, amma Allah ya kyauta. Tafiya ta ta bar mama cike da al'ajabi. Ahmad ne ya fito falon ya zauna, kallo ɗaya ma mahaifiyar tashi ya ga tsantsar damuwarta. Akan abubuwan da Aunty Hafsat ta faɗa maki kike damuwa, ki bar komai hannun Allah, shi zai mana magani. Mama, sai dai ina zargin sa hannun Aunty Hafsat a cikin wannan lamarin. Mama gaskiya. Yi min shiru Ahmad, ko in sa In saɓa maka. Ta yi magana tana miƙewa, jikinta har rawa yake tsabar ɓacin rai. Ki yi haƙuri mama, ba zan kuma ba. Kar ka kuskura ka jefi yayata da kalmar zargi. Duk ƙiyayyar take ma Aminatu ba ta kai nan ba. Na yi imani da Allah ba za ta taɓa jefa Aminatu cikin wannan hukumar ba. Jini ɗaya fa ba abin wasa ba ne, haba Ahmad. Haka ne, na yi kuskure. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara makamanciyar wannan maganar ba. Ita dai gaba gaba ta yi abinta. Tana jujjuya maganar ɗan nata a ranta. Duk sai ta shiga damuwa. 2 days later. Baba ne ya shigo cikin gidan, ko sallama babu, idanun shi sun yi jajar kamar roshi. Ya buga uban tagumi, ya yi zurfi a tunani. Mama da Hawwa'u suka fito daga bedroom suka gan shi yayi shiru, da ƙwalla na ta sauka bisa kuncinsa. Dandanan mama ta ƙara shiga matsananciyar damuwa. Hawwa'u da yanzu za ta kai shekara 10 ta rugo wajen mahaifin nata. Ta faɗa mashi, ita ma tana kukan. Tana tambayar abin da aka yi mashi. Baban mu, ka daina kuka, me aka yi maka kake ƙwalla? Don Allah ka daina. Ita ma kukan take yi tana share mashi hawayen idanunta. Kamar ƙaramin yaro haka baba ya haɗe kanshi da na Jidda yana kuka sosai mai sauti. Ahmad da shigowar shi kenan daga shi har mama sun gaza motsin komai. Su ma zubar ƙwallon suke, sai da suka bari ya lafa sannan suka ƙaraso inda yake suka zauna. Alhaji, dan Allah ka ɗauki ƙaddarar nan, ka daina wannan damuwar da kake ciki, Allah na tare da mu. Baba, ka yi haƙuri dan Allah. Kai ya Khadija. Na gaza sukuni a cikin al'umma, banda yada mana maganganu a garin nan ba abin da ake yi. Yanzu abin haushi, ina masallaci daga na yi tambaya akan hukuncin da ke cikin yin sharri da zamba cikin aminci. Buɗar bakin Alhaji Isuhu sai ce min yayi, ai mai tambayar ya fi kowa sanin amsar, domin ba wanda ya kai mu zamba cikin aminci, an ba mu amana mun ci, ai kaɗan na gani. Wannan maganar ta fi kowace ɓata mana rai, kuma ba zan taɓa mantawa da ita ba har in mutu a bainar nasi. Ya wulaƙanta ni. Shi yasa kika ga na dawo gida, ko amsar malam ban tsaya ji ba. Na shiga uku na Khadija. Wannan wace irin jarabawa ce? Ko ina ya damu ni ƙananun maganganu ake yi. Ka yi haƙuri. Dole sai mun daure da surutan mutane. Aminatu shiga ƙunci kawai ta fi mu da fargaba, amma mu mun fita kwasar baƙin ciki. Haka ne mama, Allah ya kyauta gaba, ya saka mana akan duk wani sharri da ake bin mu da shi. Amin ya rabbi. Ahmad, kada ka manta, mama na da kanta ta amsa laifin nan a gaban kotu. Mu muke gare mu sai dai mu ɗauki dangana. Ranar da haka kowa ya wuni jigum ba daɗi a ransa. Wannan kenan. One month later, ina zaune bisa wani dutse da ke kusa da wata bishiya ni da Nusaiba. Zuwa yanzu kam ta shigo jikina sosai, dan kaf gidan yaron da ita kaɗai na saki jikina da ita muna gaisawa. Muna zaune kowa ya shiru, ba mai magana a cikin mu. Na ɗauki 'yar ƙaramar tsakuwa a gabana ina ɗan jefawa nesa da mu kaɗan. Na yi ma waje ɗaya ƙuri irin na zurfafa a tunani sosai. Na ji Nusaiba na taɓa ni, a firgice na dawo duniyar tunanin da na kulla. Kanta na yi na ce, "Me kika ce?" Cike da mamaki take kallo na ta ce, "Wato duk abin da na ce baki ji na kenan. Ina baki labarin ‘'ya'yana da mijina ne fa." Ayya, ban ji ba wallahi, shi yasa ina jin ki. Kin gani na yau kimanin shekara ta 5 a gidan nan, saura shekara 2 in fita. Kullum sai na yi kuka idan na tuna ‘'ya'yana, tsoro na ɗaya kada kishiya ta illata mini yarana. Ta yi da magana a raunane, haba ke ku Hawwa'u, ta yaya za ta illata su? Ina babansu? Bai nan. Yana nan. Matsalar yana zuwa aiki ne, ita kuma matar shi lalata take mata da nata ba. Lalata take da mata, na taɓa ganin ta da ‘'yata, shi yasa ne mata mugun bugun mutuwa. Shine fa danginta suka ce ba za su yarda ba, kuma suna da kuɗi sosai, asalin zuwa na kenan prison. Laƙaba mana sharri suka yi, cewa suka yi bugun da ne mata na taɓa mata mahaifa, ba za ta iya haihuwa ba. Kin ji dalili zuwa na gidan yari. Ikon Allah sai kallo, kowa dai duniya da ƙaddarar da ke kawo shi wannan gidan, ke kuma taki ƙaddara kenan. Allah ya sa ki ci wannan jarabawar, kuma Allah ya tsare maki ‘'ya'yanki daga kaidinta. Amma me yasa baki kai su wajen iyayenki ba? Na mata maganar ina mai jin tausayinta a raina. Amina kenan. Mijina ba zai bari ba akan ‘'ya'yana, har kotu mun je an yi shari'a, da yake ya fi ni sama dole ma aka mai da su hannun matar shi. Ke dai lamarin nan ba a cewa komai sai godiyar Allah. Gaskiya ne. Kar ki damu kanki, duk inda kike addu'ar ki za ta iske su. Allah ya raya miki su kuma ya kare su. Amin, nagode. Shiru wajen ya sake ɗauka, ni ma na shiga 'yan tunane-tunane na. Wannan karon akan su can kwai ne, ta yaya zan samar ma kaina 'yanci tunda dai zaman nan ba mai ƙarewa ba ne ba. Ƙwara in samar ma kaina mafita tun kan lokaci ya ƙure mani. Ihun da Nusaiba ta rafka ne shi ya dawo da ni duniyar tunanin da na wulla. Jikina ya haɓari, can kwai ce ke ta zura mata bulala a tsakiyar baya. Ita kuwa sai zillo take tana gantsarewa. Ba na hana ki zama wajen dago ba? So kike ki koya mata munafunci ko? Jiki magayi da magajiya kike zanta.
Duka take mata ba na wasa ba, har jikinta ya fara jini. Da gudu su Atika suka iso wajen suka fusge bulalar hannun Cankwai. Baiwar Allah Nusaiba kuwa duk ta kiɗime dan azaba, ni ko ciki na ya ɗori ruwa. Na tabbata nawa rabon sai dare zan karɓe shi, tunda makwancin mu ɗaya da su. Wai ke Magajiya, da me kike gadara da shi a cikin gidan nan ne da zaki matsa wa prisoners da duka da azabar ki? Za su ji ko kuwa da bala'in da ya kawo su wannan gida wanda kowa ke neman tsari da shi? Atika ta da maganar a fusace. Ke Atika, ki iya bakinki, bar ganin komai zan saba miki fa. Bar ganin kina gadara da wannan uniform din naki, to ni na uniform din yafi naki daraja. Dan a kaina zaki iya rasa naki aikin. Ki zo nan mu zama ɗaya. Ke ma in ta ɗirkar ki kamar ganga. Gwara ki rufa wa ma kanki asiri ki bi Cankwai Magajiya ki zauna lafiya. Ni ce sarauniyar wannan gida, dole a bi ni a zauna lafiya. In an kiya kuma jiki magayi. Ƙwarai kuwa, da girman kujerar ki Magajiya. Cankwai, yarinyar nan ta taurin kai. Yanzun nan ƴan uku bala'i su tuɓe mana ke. Ki zane a barki son ranki, cewar Mero. Haka kuka ce ko? Wallahi bari shugaban gidan nan zai zo, da shi zan haɗa ku, za ku gane kuranku. Fu Atika ta tafi, ni dai kamar munafuka. Na kasa ko motsi, haka ma Nusaiba da ke shushe-shushen azaba har da fitsari sai da tai. Ke kuma Dago, kika zo nan kina gulma, so ake yi a koya miki yadda zaki bijirewa umarnin Cankwai ko? Ai tare za mu kwana yau, sai na zauna ki da waɗannan duwawuwan nawa. Sai kin san kin zo gidan prison. Jikina na rawa na riƙe Cankwai ina kuka ina neman afuwa. Dan Allah shugaba ki yi haƙuri, wallahi ba maganar ki take mana ba. Ba mu isa mu yi gulmar ki ba, ke ce shugabata. Ban da kowa sai ke a gidan nan, dan Allah kada ki duke ni, na tuba ba zan ƙara ba. Ab, ai kin ji inda aka baro biɗa baya Cankwai. Ba ta yafiya, matsalar kenan. In dai ta farta sai ta zartar, amma zan sauya miki da wani abin na daban, kina ji na? I, na ji, menene? Na yi tambayar a shakkance. Ke da wannan munafukar kullum ku ne za ku na wanke kewaye har na tsawon sati ɗaya, kin amince? I, na amince. Saboda ina ganin da dai ƙatuwa tsohuwar kilaki ta kama ni ta zaune ta ta ɗirka, gwara na wanke shi wanda tunkarar kewayen kanshi ma bala'i ne, dan ma a hakan ana wanke shi amma zarni, wari, ɗaci, hamami gami da wari duk ya ƙunsa. Musamman idan aka samu maha'inta suka ɓata shi da MP, ai ba magana. Amma na aminta, haka na zauna kamar marainiya. Kusan ba mu da bambanci don ni na fara yarda ni ɗin marainiya ce, na rasa kowa da komai nawa. A nan inda nake zaune nan baccin wahala da fargaba ya ɗauke ni. Sai dai idan zan bacci sau 10 sai na yi mafarkin Asma'u sau 10. Ba abin da take mana sai bani haƙuri akan ƙalubale na rayuwa. Ki yi haƙuri Minal, komai na duniya mai wucewa ne. Insha Allahu duk halin da zaki tsinci kanki Allah na tare da ke. Ki yawaita addu'a, azumin nafila da azkar, su kaɗai za su fidda ke cikin masifar da kike ciki. Sannan ki yawaita istighfar ƙawata. Idan na farka nakan yi kuka mai tarin yawa. Nakan ji ina ma ban farka ba. Nakan ga kamar ma mafarki nake, Asma'u bata mutu ba, tana tare da ni a kowane lokaci. Allah sarki duniya. Ba mutuwa ake ma kuka ba, sabo ake ma kuka. Dama an ce sabo turken wawa, wannan haka yake. Na san ba zan taɓa mai da kwatankwacin Asma'u ba a rayuwata. Childhood friend ɗita. Kwana 40 ta bani a duniya, ranar da aka gama wankan Asma'u a ranar aka haife ni, gashi ta riga ni zuwa duniya, kuma ta riga ni barinta. Haka Allah ya so. Ƙwalla ke ta zirara bisa fuskata, ban san suna sauka ba sai dai ɗuminsu da suka ɗiga bisa tafin hannuna. Na ɗaga su sama ina nema wa ƙawata rahamar Allah da gafarar shi. Na jima ina roƙon sarki buwayi gagar misali.
Bai barin baƙin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
To masu saurare, a nan za mu dakata.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina